بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wa bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, ina gabatar mana gaisuwar musulunci a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da faɗakarwa da gargaɗi dangane da abin da ya shafi al'amura daban-daban cikin addinin musulunci. Yau batunmu zai ɗauki hankali ne dangane da babban wani batu wanda take tsakanin bawa da Allah, ita ce batun tuba. Wajibi ne musulmi ya ƙulla alaƙa tsakanin shi da Ubangiji ta hanyar tuba daga miyagun ayyukansa da yake aikatawa, ya ba su, ya nemi Allah ya gafarta mashi abin da ya riga ya aikata na laifi da gangan ko da mantuwa. Saboda haka malamai sun yi tarifin kalmar at-tauba cewa ita ce a shar'ance suka ce hiya ruju'u min al-af'al al-mazmuma ila al-af'al al-mahmuda, wato komowa daga miyagun ayyuka zuwa ayyuka kyawawa abin yabo. Wayancan ayyuka na zargi ne kake yin su, to ka dawo baya. Wannan komowa da bayan ita ce ainihin wato ake cewa tuba. Ma'ana mazinaci ya bar zina, wa billah, mashayi, ɓarawo, ɗan fashi, ɗan kidnapping, maƙaryaci, maha'inci, mayaudari da sauran dai ayyuka miyagu, manyansu da ƙanana, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi ya kashedi kar a aikata. Ka samu kanka ko ki samu kanki cikin waɗannan miyagun ayyuka, to wannan jan hankali da faɗakarwa yana nufin ka dawo da baya, kamar yadda malamai suka yi ta'arifin kalmar at-tauba, shine ka dawo daga baya daga miyagun waɗannan ayyuka. Sannan ban ka dawo da baya, ka tuba, ka nemi gafaran Ubangiji kan laifin da ka riga kai na aikin da kai. Wannan shine abin da malamai suka ce tana da sharuɗa guda uku. Idan dai wannan laifin ya ta'allaka ne tsakanin bawa da Allah ba tare da wani abokin halitta ba, suka ce shar'i na farko, annadamu ala ma fata, mutum ya nadama akan abin da ya aikata, da na sani da ban yi ba, haka ne Allah zai mu wanda ya wannan aiki. To mutum ya wannan ya yi sharadi na farko. Saura na biyu, wa niyyatu Allah ya kuda ila zambin, ya niyyan daga yau ba zai ƙara kuma irin wannan alifin ba. Ya cika sharadi na biyu wanda zai sa Allah karɓi tuban shi. Na uku, wa ayi turkal muwasiyata in kana mutalabbisan biha, ya bar wannan laifin ya kasance a lokacin da ya ji wannan zance yana aikata aikin. Wannan shine tsakanin Allah da bawa kan abin da Allah ce kar yayi je aikata. Amma in ya ta'allaka da wani haƙƙin wani, to malamai suka ce sharuɗan sun zama huɗu. Shine raddul mazalim, shine na huɗu, abin da kai na zalunci ka je ka mayar mishi, shi wanda ka zalunce shi ta fuskan dukiya ka mayar mishi, in kuma mutunci ka ci, ka je ka nemi halarci a wajen shi. Wannan ita ce abin da ake ce tuba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da haka a cikin Alƙur'ani ta hanyar jan hankalin masu imani: ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, har zuwa ƙarshen aya. Ya ku masu imani, ku tuba tuba ta gaskiya wanda ba za ta samu ce kuma kan irin wannan aikin ba mummuna. Allah ya karɓi tuban mu. Sai hadisin Abu Musa wanda Imam Muslim ya rawaito, radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil layl, Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare, liyatuba masi'un nahar, don waɗanda suka munana aiki cikin yini su tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahar, yana shimfiɗa hannunsa da rana, liyatuba musi'ul layl, domin waɗanda suka munana aiki da dare su tuba da rana, hatta tadula ash-shamsu min maghribiha. Ba zai bar wannan abin ba har sai lokacin da aka wayi gari rana tana hudowa inda ta fada. Wannan yana nuna yalwan ainihin karɓar tuban bawa wadda Allah ke yi. Inda wannan ɗan uwa mai sauraro mai kallon mu da bibiyan waɗannan shirye-shirye na jawo hankali akan ɓangarori daban-daban, ya zama tilas mai gaggawan tuba.
Sannan mu lizimci istighfari, muna neman Allah ya gafarta mana. Lafazin istighfari malamai sun kasa kashi uku. Akwai astaghfirullah, astaghfirullah. Akwai kashi na biyu, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Akwai kashi na uku, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, wanda hadisi ya tabbata idan mutum ya faɗi wannan so 10, ko da aikata kaba'ir ne min kaba'ir zunubi, Allah zai gafarta mishi. Sannan abu na ƙarshe shine akwai sayyidul istighfar, wanda manzo Allah ya sunnata duk asbahi musulmi yayi, duk kafin rana ta fada musulmi yayi. To waɗannan dukkaninsu ana buƙatar ya haɗa bayan yayi waɗancan, ya cika waɗancan sharuɗa guda uku zuwa huɗu kamar yadda bayani ya gabata, to kuma ya lizimci waɗannan istighfar, ya lizimci wannan istighfarin. Hadisai masu ɗimbin yawa sun zo da adadi na istighfari da musulmi ya kamata ya yi. Waɗansu ruwaye sun nuna Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su 70. Malamai suka ce wannan 70 da ya yi domin al'ummarsa ne su sunnanta da abin da ya yi. Akwai ruwa da ya tabbatar ya yi so 100. Wannan ma adadi da ya ayyana yana nuna cewar don al'ummarsa ne su ɗabi'antu ko kuma su bi tafarkinsa wajen ƙirga adadi in su tashi kirgawa. Akwai kuma ruwa ta nuna ya yawaita, ma'ana bai ƙirga ba, ba iyaka, ya yawaita istighfari. Ala ayyati halin, dan uwa musulmi, ni mai magana da kai mai laifi ne, kai da kake sauraro na kake ji na mai laifi ne, ke da kake sauraro na kake ji na mai laifi ne. Me ya kamata mu yi? Mai gaggawan tuba kafin lokaci ya ƙure. Matuƙar aka wayi gari rana ta fara hudowa inda take faɗawa, a'udhu billah, magana ya ƙare. Ko mutum ya tuba, Allah ba zai karɓi tubansa ba, ko ya yi istighfari, Allah ba zai karɓi neman gafararsa ba. Allah shi gafarta mana. Da wannan jawo hankali a taƙaice, duk da lokacin nan mu bashi da faɗi, za mu dakata sai haɗuwa kuma na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu jawo hankali akan wani batun da yake da alaƙa da addinin musulunci domin mu gudu tare mu tsira tare. Abin da muka faɗi muka yi daidai, ba daga ƙoƙarin mu ba ne ko basirar mu ba, ikon Allah ne. Allah madaukakin sarki ya tara mu da ku alada, ko masu kallon da sauraron mu. Wanda ko muka yi kuskure, to daga gare ni ne ko daga shaitan. Allah madaukakin sarki ya gafarta abin da na faɗi na kuskure, sannan kuma ya kare ni daga sharrin shaitan da sauran yan uwa musulmi. Ana za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.